نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 29 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu haka yau rana ta ƙarshe ga wannan shekara. To Allah, mun gode maka da ka kaddara mana muka ƙarshen wannan shekara lafiya. Allah ka kaddara mana kuma muga farkon shekarar ma lafiya da zai kama wataƙila gobe ko kuma jibi, wanda ya daidai da 15 kuma ga watan shida, shekara ta 2027 da 26 kai. Muna cikin littafin Sifatu Salatin Nabi. Yau za mu ɗora bayan ɗan wani dogon hutu da muka samu muka ɗauka. Cikin ikon Allah, Allah ya dawo da mu. Yau za mu ɗora cikin karatun da muka saba yi na wannan gurbin namu. Za mu tashi a zakaru sujudu ko? Kamar dai haka nake kyakkyawan zato za mu tashi. Mun yi sifatu sujudi, sannan mun yi ujubu tumanina fi sujudi. Yanzu yau za mu tashi a zakaru sujudi, zikiran da ake a sujjadu, zikirai da addu'o'i da ake yi a cikin sujjadu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da kuma wanda ya koya mana. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya qulu fi hadha rukuni, yana faɗa a cikin wannan rukuni, anwa'an nau'o'i min al-azkarin na azkirai wal adiyatin da addu'o'i. Taratan haza, wani jikon yana yin wannan zikirin, wa taratan haza, wani jikon yana wannan zikirin. Ma'ana zikiran nan da za mu jero ba gaba ɗaya yake yin su a lokaci guda ba, gaba ɗayan su a cikin sujjada ƙwaya ɗaya. A'a, wani jikon ya wannan zikirin, wani jikon ya wannan addu'ar, wani jikon ya wannan zikirin, wani jikon ya wannan addu'ar, haka yake yi. To su ne gaskiya kawo mana akalla har guda wajen 12 kala-kala tsakanin zikirai da addu'o'i. Malam ya ce zikiri na farko, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, salasa marratin, su uku yake maimaitawa. In ka maimaita, in kin maimaita sama da su uku yayi, amma dai mafi kankanta so uku. In Allah yadda an samu nutsuwar da ake buƙata a samu a cikin sujjada, a nutsayin dai mutum yayi ba da gaggawa ba da garaje. Subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki. Wannan yana nuna mana Allah maɗaukaki ne, ba makaskanci ba ne. Allah bai sauko ƙasa ba. Wannan ma yana ƙara gwada mana dalili ne mai ƙarfi da cewa Allah yana sama, bai sauko cikin halittarsa ba, baya yawo a ko'ina kamar yadda waɗansu suke da wannan fahimtar. Wannan yana nuna mana subhana rabbiyal a'la. Abin da ya ƙara tabbatar mana, wanda ya zo da aƙidar Allah yana ko'ina, ana ce ma Bishirul Muraisi, da ya karɓo ta daga babban malaminsa Jahadi kenan, Jahadu, Jahamu, Jahamu. To yayi a littafinsa yana cewa shi in ya sujada baya cewa subhana rabbiyal a'la, saboda in ya ce subhana rabbiyal a'la ya rugurguza aqidarsa da take aqidarsa da yake cewa Allah yana ko ina, Allah yana ƙasa. Sai yasa aka ce in ya sujada shi ce yake subhana rabbiyal asfali, saboda wai shi amincewarsa a yaddarsa Allah yana ƙasa. An gane? To shi kuma Ubangiji ya ce subhana rabbiyal a'la a matsayinsa na Balarabe da ya san wannan ma'anar, dan haka tunda bai yadda da Allah yana sama ba, baya cewa subhana rabbiyal a'la. Dan haka mu ƙara fahimta, mu ƙara yadda, mu ƙara amincewa Ubangiji yana maɗaukaki ne ga halittarsa, bai shigo cikin halittarsa ba. Wannan shine tauhidi gangariya. Wa kana hayanan, wani jikon Annabi ya kasance yukarriruha, yana maimaita ta ita wannan tasbihi din, aksara min zalika, sama da uku. Kun ji mafi kankanta uku, amma yana maimaita sama da uku, domin wa balaga, Annabi ya kai ƙarshe ma fi takarariha, wajen maimaita ta, marratan, wani lokaci, fi salatin lailin, a sallar dare, hatta kana sujuduhu, har sai da sujjadarsa ta zama qariban min qiyamihi, kusa da inda ya daɗe a tsaye. Kuma tsayuwar ta sa wa kana qara'a fihi, a wannan tsayuwar ya karanta salasa suwarin, surori uku, min tuwali, daga dogayen surori. A tsayuwar ya karanta Bakara.
Ya karanta suratul Nisa'i, ya karanta Ali Imran, akalla wajen hizifi 10 a tsaye ba. Kuma ba ma karatun kawai yake ba, a'a, ya takhallaluha du'a'an, ya takhallaluha du'a'un wastighfarun. Karatun yana tsakaita shi da addu'a, yana tsakaita shi da istighfari. Ma'ana in yayi karatun, duk inda ayat ta zo tana nuni akan ayi addu'a, annabi yana tsaya addu'a. Duk inda ayat ta zo tana nuni a roƙi rahamar Allah, annabi yana tsaya fa ya roƙi rahamar Allah. Duk inda ayat ta nuni tana nuni a nemi tsari a wajen Allah daga wani bala'i ko wutar jahannama, annabi yana tsaya ya nemi tsari. Duk inda ayat ta nuni da a nemi gafarar Allah, annabi yana tsayawa ya nemi gafarar Allah. Kaga ko za a daɗe, za a daɗe, akalla kai ma ka kaddara za a yi wajen awa 2, awa 3, tare da cewa tunda annabi shi wanda ya iya karatun ne. To fa irin wannan daɗewar da ya tsaye ita ake so a gwada ma. Irin daɗewar da ya tsaye haka ya daɗe a sujjada yana maimaita subhana rabbiyal a'la, ba shiru yayi ba, yayi akalla awa 1, awa 2 a cikin sujjadan nan, dan irin daɗewar da ya a tsaye haka shi ne ya ce qariban, kusa da min qiyamihi. An gane ko? Amma me yake maimaitawa? Subhana rabbiyal a'la. Kaga Allah ne kadai ya san adadin yadda ya maimaita ta, amma akalla zai awa 2, awa 3. Malam ya ce kama sabaka, kamar yadda wannan bayanin ya gabata fi salatin lailin da muka zo bayani akan sallar dare. To saboda haka in kaga dama subhana rabbiyal a'la akalla su uku, su san kai kana limami, akalla kai kadai kake sallar kai ta maimaita dan ka samu nutsuwa. A'a, a sallar qiyamul laili ne kai ma ka iya gwargwadawa ka daidaita irin dadewar da kai a tsaye, irin wannan dadewar ake buƙata a ruku'u, irin da wannan dadewar ake buƙata a sujada. Tasawaitul arkani kenan, sunna ne. Zikiri na biyu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, shine ƙari din, shine bambanci da zikiri na farko. Zikiri na farko subhana rabbiyal a'la, zikiri na biyu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi shine ƙarin. Shi ma salasan su uku annabi yake maimaitawa. In kaga dama kai wancan, in kin ga dama kai wancan, in kaga dama kai wannan. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ina tsarkake Ubangiji na maɗaukaki daga dukkan tawaya, ina hadawa da godiya gare shi, shine ma'ana subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ina tsarkake Ubangiji na maɗaukaki daga dukkan tawaya, sannan ina hadawa da godiya gare shi. Zikiri na uku, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi. Shi ma ka yi shi ba adadi, gwargwadon ka samu nutsuwa. Eh, ina tsarkake Ubangiji na, shine subuhun tsarkakakke, Allah tsarkakakke ne. Quddusun shi ma duk ma'anarsu ɗaya, an gane ko? Eh, tsarkakakke ne, maɗaukaki ne, tsarkakakke ne. Rabbul mala'ikati war ruhi shine ubangijin mala'iku, shine ubangijin ruhu, shine mala'ika Jibril a nan wajen, tunda an hada su waje guda. Rabbul mala'ikati shine ubangijin mala'iku, war ruhi shine ubangijin ruhu, shine mala'ika Jibril. Zikiri na huɗu wanda ya hada da zikiri da addu'a, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Wa kana yuksiru minhu, annabi ya kasance yana yawaita yin wannan tasbihin da yin wannan addu'ar fi ruku'ihi, a ruku'unsa, wa sujudihi, da sujjadarsa. Ya ta'awwala alqur'ana, yana bin umarnin qur'ani ne da Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ai ka gani wannan ko shine kalmar ya ta'awwalu, yana bin umarnin Ubangiji da ya umarce shi a qur'ani. Da Allah ya ce fasabbih, ka tsarkake Ubangijinka, bihamdi rabbika, kana mai hadawa da godiya ga Ubangijinka. Eh, an gane, fasabbih bihamdi rabbika, sai ya ce wastaghfirhu, ka nemi gafara. In kin kuka lura gashi ya ce subhanaka allahumma rabbana, ya Ubangiji ina tsarkake ka gabarin dukkan tawaya, wa bihamdika, kaga ya hada, ina mai godiya gare ka, allahumma ghafirli, Allah ka gafarta min. Kaga wastaghfirhu ta shiga. Sayyida Aisha ta ce annabi yana yawan wannan zikirin a sujjadarsa da ruku'unsa. A wata ruwaya ta Muslim yana cewa subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Shi ma kaga duk ma'anarsa ɗaya da wannan. In kaga dama ki ce subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghafirli. In kaga dama ki ce ka ce subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ita ma wannan ruwaya tana nan a cikin ruwayar Imam Muslim. Saboda haka duk ma'anarta ɗaya da wannan.
Subhanaka, subhanallahi wa bihamdihi, ina tsarkake Ubangiji na, ina mai haɗawa da godiya gare shi. Astaghfirullah wa atubu ilaihi, ina neman gafarar Allah, ina mai komawa zuwa gare shi. Sai da Aisha ta ce kana Rasulullahi yuksiru, annabi yana yawaita faɗin wannan tasbihi. In kika lura da wannan ruwayar da wannan ruwayar duk ɗaya ne. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu malan, duk ɗaya ne. Zikiri na biyar, wannan dai ana yin sa a sujjada kuma ana yin sa a ruku'u. Na biyar, Allahumma laka sajadatu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Kun ji wannan zikirin kuma mai tsayi ne, addu'a ce, eh, addu'a ce da zikiri a ciki. Allahumma laka sajadatu, Allah gare ka kai kadai ne wa sujjada, wa bika amantu, Allah gare ka kai kadai ne imani da shi. Shine hikimar kan taqdimi da ta'khiri. Bika amantu ba ce amantu bika ba, ka ce ki ce bika amantu ya fi ka ce amantu bika, ka ce laka sajadatu ya fi ka ce sajadatu laka. Me hikima? Hikima nan akwai hasaru. Laka sajadatu, at-taqdim wa ta'khiru yufidu al-hasara, yana nuna takaituwa. Ai na takaita sajada gare ka kai kadai. To abin da ake nufi a nan, ba wanda kake wa sajada in ba Allah ba, ba wanda kai imani da shi in ba Allah ba. Sabanin idan da zaka ce ko zaki ce la sajadatu laka amantu bika, to a ma'anar karatun a larabce zai iya yiwa bayan kin yi sujada ga Allah zaki yi sujada ga wani, zai iya yiwa bayan ka yi imani da Allah zaka iya imani da wani. Amma a ka'idar larabcin idan kika ce, idan ka ce, an gane, laka sajadatu wa bika amantu, to fa nan kayi hasaru, babu wani wanda zaka yi wa sujada in ba Allah ba, babu wani wanda zaka yi wa imani kai imani da shi in ba Allah ba. Kuma daman Allah kaɗai ake wa sujada, kuma daman Allah kaɗai ake imani da shi. Walaka asalamtu, kaga nan ma an samu takadimi da ta'khiri. Allah kai kadai na mika wuya zuwa gare shi. Shi ma yana nunawa kada ka ce ya bambanta da asalamtu laka da laka asalamtu. Idan ka ce laka asalamtu, kai Allah kai kadai na mika wuya, sabanin asalamtu laka, na mika wuya gare ka, yanzu haka kuma ka mika wuya ga wani Allah ma. Wa anta rabbi, kai ne Ubangiji na. Sajada wajhi, fuskata ta yi sujada, lak lillazi, ta yi sujada, lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicce ta, wa sawwarahu, ya suranta ta, shine Allah. Fa ahsana suwarahu, kuma ya kyautata surata ta, wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga mata ji, wa basarahu, ya tsaga wa fuskar ta wa gani. Fa tabarakallahu, kai albarka ta tabbata ga Allah, ahsanul khaliqina, shine mafi kyan masu yin halitta, ya fi kowa iya yin halitta. Duk wani wanda zai dan wani mutum mutumi zai kera wani abu, sai kaga wannan abin da ya sassaka ya kera bai kai na Allah kyau ba. Wannan ma yana daga cikin addu'a da kirari da annabi yake a cikin sujjada. Na shida, Allahumma ghafir li zambi kullahu, dukkahu wa jillahu, wa awwalahu wa akhirahu, wa alaniyatahu wa sirrahu. Wannan kaga addu'a ce. Dama an ce mana min al-azkari wal adiyati, nau'o'i na zikiri da nau'o'i na addu'a. Wannan kuma addu'a ce. Allahumma ghafir li, ko kalla, Allah ka gafarta min zambi, zunubi na, kullahu, baki ɗaya, dukkahu, kankanin sa, wa jillahu, da babban sa, dukka kankani kenan, ai ƙananan sa da manyan sa, dukkahu wa jillahu, kanana da manya, wa awwalahu wa akhirahu, na farkon zunubi na da na fara yi a duniya, wa akhirahu, da na ƙarshen zunubi na, wa alaniyatahu, da zunubin da ne a bayyane, wa sirrahu, da zunubin da ne a ainihin wato ɓoye. Dan Allah ku jerin wannan istighfari da annabi yake koya mana, a sujada ake yin sa. Allahumma ghafir li zambi kullahu, dukkahu wa jallahu, wa awwalahu wa akhirahu, wa alaniyatahu wa sirrahu. Zikiri na shida ko addu'a ta shida, subhana zil jabaruti, zikiri ne, wal malakuti wal kibriyai wal azmati. Subhana zil jabaruti na takwas kenan, a'a, na bakwai ya kamata nan, na ga ya sa na takwas, tunda aka ce can na shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, nan zai zama na bakwai. Kuskure ne a ainihin wato kamar yadda na gani a nan, kuskure ne da ya ce na takwas a lambar, na bakwai ne. Subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati, shi zaka yi ta maimaitawa a sujadarka, shi ma tasbihi ne, shi ma zikiri ne. Tsarki ya tabbata ga mabocin ƙarfi, shine aljabaruti, siga ce ta mubalaga, Wal malakuti, tsarki ya tabbata ga mabocin mamallakin komai, mabocin sarauta wanda ya mallaki komai. Wal kibriyai, tsarki ya tabbata ga mabocin girma, wal azamatin da ɗaukaka. Wa haza, wannan, wa ma ba'dahu, da kuma zikiran da za mu jero bayan wannan, malam kana ya quluhu, annabi duk yana faɗe fi salatin lailin, a sallar dare. Amma malamai suka ce, kamar da za mu faɗa nan gaba, abin da duk annabi ya karanta, zikirin da annabi ya karanta a ainihin sallar farilla ya halatta a karanta shi a sallar nafila. Zikirin da annabi ya karanta shi ko addu'ar da annabi ya karanta a salloli na nafila ya halatta a karanta su a ainihin salloli na farilla. Nan yana tantance mana ne a matsayinsa na malaman hadisi, waɗannan zikiran duk an samo su annabi ya yi su a ƙiyamun laili ne, a sallan nafilfili ne, idan ya sujjada yake yi. To hakan yana nunawa kenan sai a ainihin sujjadarka ta ƙiyamun laili za ka yi? A'a, ba haka yake nunawa ba. Yana nunawa kamar yadda malamai suka faɗa, an dai gaya ma inda annabi ya yi su ne, amma ya halatta ka yi su a sallarka, a sujjadarka ta farilla, sujjadarka ta farilla, sallar asubahi, sallar azhur, sallar lasar, sallar maghrib, sallar isha'i, duka iya waɗannan zikiran, ka iya waɗannan addu'o'in. Amma nan ana tantance miki ne, ana tantance ma ne da cewa ya yi su a sallar dare. Shi wannan subhana, an gane, zil jabarutu wal malakutu wal kibriyai wal azamati, da na nawa? Sai na takwas. An gane, dan nan ya sa man lamba na tara, mun ga kuma kamar kuskure ne ko? Sai mu ce wannan shine lamba kenan na takwas. Subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Wannan yana yin su zikiri ne, yana yin sa a cikin sujjada, amma an samu a sallar dare yake yi, amma za a iya yin kamar da nace a sallar farilla. Subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ina tsarkake ka ya Ubangiji daga dukkan tawaya. Wa bihamdika, ina hadawa da godiya gare ka. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da cancanta sai kai. Sai mu ce zikiri na tara a nan ko addu'a ta tara, tunda mun ga ainihin wato lambobin sun dan bambanta ko mun samu kuskure tun daga can, an ce lamba na takwas, sai ya zama na bakwai, sai ya zama wannan na takwas, wannan zai zama na tara kenan. Allahumma gafirli ma asarartu wa ma a'lantu. Dan Allah ku ji wani istighfari jama'a. Na ga muku addu'a sai annabi, na ga muku addu'a annabi ya iya addu'a, ku lakanci addu'ar annabi. A sujjada yake cewa Allahumma gafirli, Allah ka gafarta min, ma asarartu, abin da na ɓoye na zunubi da naima, wa ma a'lantu, da abin da na aikata na zunubi a fili. Annabi wannan yana daga cikin addu'ar da annabi yake, addu'a ce a cikin sujjada, a cikin sujjada. Na ce maka za ka yi a sallar farilla, za ka yi a sallar nafila, kuma haka kawai za ka iya ɗaukar sai istighfarin da za ki rinka yau da gobe. Kai ta tayi, kai ta tayi istighfari a matsayin da Allah ya ce mu nemi gafararsa. Annabi ya koya mana, koyawa ce ta annabi, dan shi annabi bai da zunubi ko ɗaya mala. Amma ku kalli inda yake ibadar istighfari. Allahumma ghafirli ma asarartu wa ma alantu, Allahumma ghafirli, sai ke ta tayi. Kana tafiye ne, kina zaune ne, kana ainihin wato wani abu ne, Allahumma ghafirli ma asarartu wa ma alantu, Allahumma ghafirli ma asarartu wa ma alantu, Allahumma ghafirli, Allah ka gafarta min zunubin da na ɓoye da zunubin da na bayyana. Allah ka gafarta min zunubin da na ɓoye na yi da zunubin da ne a bayyane. Zikiri sai mu ce wannan shine na goman kenan, ya ce na 11. Allahumma ja'al fi qalbi nuran, yana yin sa sujjada. Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waj'al fi sam'i nuran waj'al fi basari nuran waj'al min tahti nuran waj'al min fawqi nuran wa an yamini nuran wa an yasari nuran waj'al amami nuran waj'al khalfi nuran waj'al fi nafsi nuran wa azim li nuran. Ya tabbata wannan zikirin annabi yana yin sa an zashi masallaci, to kuma gashi ya tabbata yana yin sa a sujjada ma. Saboda haka sai a kiyaye, yana daga cikin zikirin da ake yin za ta masallaci. Sannan yana daga zikiri gashi an kawo mana a sujjada annabi yana yin sa. Jama'a mu ji ma'anar wannan fassarar addu'ar malam muhimmiya. Allahumma ja'al fi qalbi nuran, Allah ka sanya haske a zuciyata. Allah ya sanya haske a zuciyarka, kai ka fahimci haske, ba duhu kenan malam, sai shiriya. Wa fi lisani nuran, Allah ka sanya haske a harshe na. Waj'al fi sam'i nuran, Allah ka sanya haske a ji na. Waj'al fi basari nuran, Allah ka sanya haske a gani na. Waj'al min tahti nuran, Allah ka sanya haske a ƙasa na. Waj'al min fawqi nuran, Allah ka sanya haske a sama na. Wa an yamini nuran, Allah ka sanya haske a dama na. Wa an yasari nuran, Allah ka sanya haske a haguna.
Waj'al amami nuran, Allah ka sanya haske a gabana. Waj'al khalfi nuran, Allah ka sanya haske a bayana. Kai, waj'al fi nafsi nuran, Allah ka sanya haske a cikin zuciyata. Zuciyarka, nafsu ake nufi na ruh, zaka yi cewa raina, bambanci da zuciya. Kalbu, kalbu zuciya a nan take, yanzu haka an taba ta ana gani. Nafsu kuwa ana kiransa rai, shine ran da in an zare mana wata mun daina lumfashi. Wa azimli nuran, Allah ka girmama haske gare ni. Jama'a, dan Allah ku ji muhimmancin wannan addu'a. Wannan bangarori ɗina waje guda 10, kamar yadda ake cewa in Allah ya sama haske a ciki, ina kai na bata ta ko ina malam, Allah bata ba zai zo ma ba, dan shirya ce a tare da kai, haske ne da Ubangiji zai haskaka ka. Na 11, kaga nan ya ce na 12, sai ya zama na 11 ne a lambar kenan. Shi ma yana daga cikin addu'ar da annabi yake a cikin sujada: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika. Dan Allah ku ji muhimmancin addu'a, ku ji addu'a dan Allah, ku ji addu'a dan Allah da annabi yake yi. Wa a'udhu bika minka, la uhsi sana'an alayka, anta kama afanaita ala nafsika. Allahumma, ya Ubangiji, inni a'udhu, Allah ina kamun kafa, an gane, ina so ka tsare ni da me? Biridaka, ina kamun kafa da yardarka, ka tsare ni min sakhdika, daga fushinka. Jama'a ku kalla ku ji, siffofi ne na Allah aka kama kafa da wata siffar akan Allah ya tsare ki, ya tsare ka daga wata siffar ta Allah. Rida, yarda, siffa ce ta Allah. Allah yana yarda, yarda da abu. Suhudu siffa ce ta Allah, dan gashi ya faɗa, ya ce min suhudika. Ku kalla, tauhidi ne, an jingina kowanne zuwa ga Allah, wanda idafa, rabawa zuwa ga Allah, ita ta nuna sufofi ne na Allah. Ridaka, suhutika, Allah yana yarda da abu, Allah yana fushi da abu. Idan Allah ya yi fushi da abu, ka kaddara fushi, Allah ne ya san irin fushin Allah, shi ya ba kansa sanin hakikan fushin. Yarda, Allah ne ya san irin yardar Allah, shi ya ba kansa sanin hakikan irin yardar. Amma mu wajibi ne mu tabbatar wa Allah yardar irin yadda ta dace da shi, irin yadda ya san kaifiyarta. Amma dole ne mu furta, mu yarda, mu amince, mu kudirce, mu faɗa Allah yana yarda, Allah yana fushi. Wannan sufofi ne na Allah. Ku kalli inda aka kama kafa da siffa ta yarda akan kuma me? Allah ya tsare ni da siffarka ta fushi dan yardarka, shine ma'ana ina kama kafa da yardarka, ya Allah ka tsare ni daga fushinka. Ku kalla, wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika, ina kama kafa da afuwa da kake yi, ka tsare ni daga uqubarka kuma a nan wajen. Wa a'udhu bika minka, Allah ina ainihin kama kafa da siffarka ta zatin kamalan Allah, Allah ka ainihin tsare ni daga ainihin wato abin da yake daidai yake da irin wancan. Allah ka tsare ni daga gare ka. Allah ka ina kama kafa dan zatin ka, Allah ka tsare ni daga ainihin wato gare ka, ka tsare ni daga gare ka, ka tsare ni, shine dai irin fushin can naka da kuma uqubar taka. La usi sanana alaika, Allah ba zan iya ainihin ƙare yabanka ba, ba zan iya kwalkwale yabo a gare ka ba, ba zan iya kai ƙarshen yabo a gare ka ba, domin anta Allah kai kana nan kama a sanaita ala nafsika, kamar da kai yabo akan kanka. Nan ya nuna Allah yana da nafsu, shi ma siffa ce ta Allah. Ya nuna yana da nafsu Allah, an gane, yana da nafsu shi ma kamar yadda kai yabo akan kanka. Wannan yana ga cikin addu'ar da annabi yake yi, ita ma ya tabbata duk kamar yadda ya jero mana wa ma ba da hu da ya ce duk a sallar dare annabi yake yin waɗannan. Amma na gaya muku ya halatta ka iya yin waɗannan zikirai, sai sa malam ya jero mana akalla ga su mun gani, tunda mun samu kuskuren ƙirgen lamba a can, mun ga guda 11 ne. Aga mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai mu ce bakwai. Bakwai ko za mu ce takwas, tara, 10, 11. Maimakon ana an samu kuskuren bugu kenan, an ce lamba 12, lallai za mu ce 11 ne. Waɗannan su ne irin zikirai da addu'o'i da annabi yake a sujjadu idan ya sujjada. A nan tanawu'i ne malamai, in ka ga dama, an ka ga dama ka ɗau wannan ka yi, in ka ga dama a wannan sujjada ka ɗauka ka yi. Me ya kamaci mumini? Malam ya haddace su gaba ɗaya. A wannan sujjada kai wannan, a wannan sujjada kai wannan, a wannan sujjada kai wannan. Malam abin da ya kamaci mumini yake kenan. Malam ya ce annahi an qira'atul qur'ani, an hana karatun alqur'ani fi sujudin a sujjada.
Kamar yadda aka hana karatun Alqur'ani a ruku'u da sujada da ruku'u, don hana karatun Alqur'ani, imma dai kai zikiri ko kai addu'a a sujada. Ya zo a cikin ruku'un ma za a iya yin addu'a din, domin mun ga wani zikiri da aka ce subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghafirli. Da shi manya manya malamai suka ce a ruku'un ma za a iya yin addu'a, sai dai mafi yawa ina ake ruku'u, ina ake sujada, a ina ake addu'a kai a sujada. Amma wancan hujja ce kakkarfa, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghafirli. Aljama'a, allahumma ghafirli menene? Addu'a ne. To wannan kuma zikiri da addu'a ya tabbata annabi yana yawan yin su a ruku'u da sujjada. Yasa wasu malaman suka ce ashe za a iya yin sujjada, iya addu'a ma a cikin me? A cikin ruku'u. Wasu suka ce a wannan addu'a dai da annabi yayi kawai a ruku'un ita kare za a iya yi. An hana karatun Alqur'ani a sujjada. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance yanha, yana yin hani an qira'atul qur'ani, daga karatun Alqur'ani, fil ruku'i, a cikin ruku'u, wa sujudin, kun ji ba, da sujjada. An hana karatun Alqur'ani, ba a yin karatun Qur'ani a ruku'u, ba a yin karatun Qur'ani a sujjada. In kai kuma zunubi zaka rubuta ma, zunubi za yi, domin hani ne. Waya muru, annabi yana yin umarni bil ijtihadin, kawai a zage dantse wajen bin Allah, a zage dantse, wal ikisari, a zage dantse, a yawaita min addu'a'i, kawai ce a yawaita addu'a a sujjada. Ba laifi in kai ainihin addu'a ba a ruku'u, babu laifi, amma dai a yawaita yin addu'a a sujjada. Fi hadha rukuni, a wannan rukuni na sujjada, kama maza, kamar yadda ya shige, fi ruku'in, a ruku'u. A ruku'u ma za ka iya yin addu'a, ka zage dantse, za a iya yin addu'a, amma ba kamar a sujjada ba. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa inda ya nusatar da mu da mazage dantse din, ya ce aqrabu ma yakunu la abdu, lokacin da bawa ya fi kusa, min rabbihi, da ubangijinsa, wa huwa sajidun, shine lokacin da yake sujjada. Fa aksaru du'a fihi, ku yawaita addu'a a cikin sujjada. Jama'a, na taba jin wani malami yana challenging, yana cewa idan an tambaye ka wani lokaci ne bawa ya fi kusa da Allah, ka ce lokaci biyu ne rak. Har yanzu ban gana ukun ba. Ya ce lokacin da ka ɗaga hannu kana addu'a, to kana kusa da bawa, da lokacin da kai sujjada. Wannan shine lokuta guda biyu da bawa ya fi kusa da Allah. Aqrabu aka ce. Idan akwai da yaushe ma kana kusa da Allah, to wani lokaci ka fi kusa da Allah? Gashi annabi ya gaya mana, ma aqrabu ma yakunu al-abdu, lokacin da bawa ya fi kusa, min rabbihi, da ubangijinsa, wa huwa sajidu, lokacin da kai sujjada ne. To fa aksaru du'a fihi, kai wata addu'a a cikin sujjada. Haka na an gane da kyau ko? To haka nan ka daga hannu ma, shi ma ya tabbata hadisin, lokacin da bawa ya fi kusa da Allah, lokacin da ya daga hannu yana addu'a. Ina ganin matsaya anan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta,